Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Yanzu haka dai a iya cewa abin ɓoye ya fito fili, rikita-rikitar da ke tsakar gidan jam'iyyar APC ya fara bayyana, la'akari da yadda wata cacar baki ta ɓarke tsakanin ƙaramin minista da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas, da ya kai har shugaban jam'iyyar ya mai da martani yana mai cewa shi burinsa ya zama gwamnan Kano, ba ya sake zama shugaban jam'iyyar APC ba. Abdullahi Abbas ya shaida hakan ne a wani mataki na mayar da martani ga ƙaramin ministan ma'aikatar gidaje Yusuf Abdullahi Ata kan kalamansa na baya-bayan nan, inda ya yi barazanar ficewa daga jam'iyyar muddin aka sake zaɓen shugaban jam'iyyar na Kano Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyya na jihar Kano a karo na huɗu. A yanzu haka dai zafafan kalaman ministan sun karaɗe shafukan sada zumunta, wanda wani abu ne da ke ci gaba da tayar da kura a siyasar jihar Kano. Sai dai shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya ce Yusuf Ata ba dan jam'iyyar ba ne. Da alama dai wannan sabon rikici da ya kunno kai a jam'iyyar ta APC a jihar Kano na ƙara fito da irin rarrabuwar kai da takun saƙa a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da kan iya shafar tsarin jam'iyyar. Ana wata ga wata, yanzu haka dai jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano ta sanar da dakatar da wani sanata guda ɗaya da wasu 'yan majalisu uku daga jam'iyyar. Cikin waɗanda aka dakatar kuwa akwai Suleiman Kawu Abdulrahman Sumaila, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, da Aliyu Sani Madakin Gini, ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Dala, da Sani Abdullahi Rogo, ɗan majalisa mai wakiltar Karaye da Rogo, da kuma Kabiru Alhassan Rurum, ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Rano, Kibiya da Bunkure. A wata sanarwa da shugaban jam'iyyar NNPP Dr. Hashim Suleiman Dungurawa ya fitar, ya ce jam'iyyar ta ɗauki matakin ne bayan samun 'yan majalisar da laifin ayyukan zagon ƙasa ga jam'iyyar. A cikin bayaninsa, Dungurawa ya ce 'yan majalisar waɗanda aka zarga a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP suna gudanar da ayyukan da suka ci karo da manufofi da kuma ƙudurin jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano ya ce yanzu jam'iyyar ta kafa wani kwamiti wanda zai duba batun dakatarwar, wanda zai gayyaci sanatan da sauran 'yan majalisar wakilai uku domin yin bayani kan zargin da ake musu. Dungurawa ya ce Sanata Kawu Sumaila ya gayyaci manyan 'yan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa kuma mai hamayya a jihar Kano wajen bikinsa ba tare da gayyatar shugabannin jam'iyyar NNPP ba. Dungurawa ya ƙara da cewa a matsayinsa na shugaban jam'iyyar NNPP ba a gayyace shi ba, don haka suke ganin hakan bai dace ba, kamar yadda Dungurawa ya ce a bayaninsa. Hakan ce ta bazamo da Abba ɗan autan Kwankwasiya ta na tsakar gidan jam'iyyar NNPP ya shigo yana wani ɗan biki ga sanatan Kano ta Kudu Kawu Sumaila, yayin da yake faɗin cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi musu riga da wando a harkar siyasa, domin kuwa Kwankwasiya ta yi musu goma ta arziki.
Wannan sanata na Kano ta Kudu, ka ba wa al'ummar jihar Kano kunya, ka ba wa al'ummar Kano ta Kudu local government 16 kunya. To wannan sanatan ka zo wai ka ɗauki layi na butulci irin na siyasa, a ce wannan bawan Allah Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, kai da kanka lokacin da aka ci zaɓe ka fito kana cewa duk wani abu da Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso zai ma yayi maka. Su Gandujan nan babu irin taimakon da baka yi musu ba, amma sun wofintar da kai. Amma wai yau sanatan nan ka tashi za ka yi biki sukutun da guda na 'ya'ya, ai babu ruwan biri da gada. Ina ruwan Mr. Benjamin Netanyahu da wannan gurin? Ina batun wannan sanata mai gashi? Ina shi ina zuwa ma'ana Sumaila?
Dai tabbata kenan 'yan Kwankwasiya sun ci moriyar ganga sun yada koranta, tunda kamar yadda ake faɗa, idan ba dan da gudunmuwar su Kawun ba 2023 da tun wani labarin ake ba wannan ba.
Shafi'u, Kawun nan fa duk duniya ta ji yazo ya ce babu shi Kawu Sumaila, babu wakilin My Top, babu Abdulmumin Jibrin Kofa, ba Jobe, ba Butu-Butu. Muka ci zaɓe a 2019. To a wannan sanatan dan ba ƙara mun zo mun masa goma irin ta arziki a siyasance, ya zo ya nuna cewa wannan abin da muka yi masa bai san halaccin da muka yi masa ba. Sanata ko
Ai shi wannan lamari biki ne ba siyasa ba. Me dan an gayyaci.
Ci yan uwa da abokan arziki, kowa da kowa, ku sai ku tsoma siyasa a ciki ku ki zuwa.
Me yasa sanda za a aurar da Dr. Aisha Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai zo gurin ba? Me yasa a wannan lokacin dan takarar shugaban kasa Mr. Peter Obi ya zo gurin? Dan takarar shugaban kasa tsoho Alhaji Atiku Abubakar ya zo wannan gurin? Tsohon shugaban kasa sukutun da guda, wato Janar Olusegun Aremu Obasanjo, ya zo wannan gurin.
Abba dan autan Kwankwasiya daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Shi kuwa Musa Magaji Gausu cewa yake dole a ci gaba da yaba wa gwamna Abba Kabir Yusuf, domin kuwa ya zama dodon jam'iyyar APC, kuma ya zama gwamnan da zai rufe tarihin jam'iyyar APC a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Bai kuma gushe ba sai da ya kai wani sara irin na siyasa ga wani ɗan majalisa.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ka zama dodon jam'iyyar APC kuma ka zama gwamna kutun da guda wanda za a rufe tarihin jam'iyyar APC musamman a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Saboda haka nake jan hankalin mu 'yan jam'iyyar NNPP mu yi haƙuri da dukkan abin da zai je izo. Duk mutumin da yake gargaran mutuwa, bayan da za ka yi sai ya kai, in kuma baka yi haƙuri ba to kai ma baka abun nan ba. Duk irin wannan zage-zage da cin mutunci da 'yan jam'iyyar APC suke koko da maganganu marasa daɗi na rashin cewar su ba su yadda da Allah ne yake ba da mulki ba, su wayansu da dabararsu ne zai ba su mulki. Kamar inda na ji wani sai yau na Tudun Wada ɗanka da Doguwa ina cewa wai ai sarki kowa ya san sarkin da yake a Kano shine yanzu sarki, saboda rashin yadda da kaddara, saboda rashin yadda da Allah shine iyo Muhammadu Sanusi sarki. To in Allah yadda sai dai ku ci kanku alfarma annabi, dukkan wani takidin ku da wani burin ku sai Allah ya wargaza shi. Kuma 'yan jihar Kano mu ci gaba da addu'a, Abba ya zamo gwamnan da zai saka jam'iyyar APC a rami mu binne ta mu ɗora mata slab a kai. Ibrahim Abdullahi Waiya wanda ya zama dodon APC a jihar Kano, ya zamo shine limamin gawa wanda zai sallaci jam'iyyar APC mu sa ta a kabari. Mai girma gwamna, dole mu gode maka da wannan jajirtacce da ka kawo mana. Nan da ɗan lokaci kaɗan in Allah ya yarda jam'iyyar APC za ta zama tarihi a jihar Kano, kamar inda ayyukan da ba a so kai mai girma gwamna, in Allah ya yarda da su za ka rufe 'yan jam'iyyar APC a cikin kabari, domin duk mutumin da yake jihar Kano duk inda ya shiga ileka ibi zai ga cewar mai girma gwamna aiki yake na titina, na makarantu, na asibitoci. Musamman mai girma gwamna gashi ya ware kuɗi naira biliyan 2 da miliyan 500 za a yi auren zawarawa.
Musa Magaji Gausu na jam'iyyar NNPP. Ficewar Musa Magaji Gausun ke da wuya sai ga Abdulkadir Sa'idu yana faɗin cewa jam'iyyar ta APC ba za ta ƙara cin zaɓe ba a ƙasar nan, domin talakan Najeriya yana ɗanɗana kudarsa, saɓanin yadda suka yi mata zato a baya, talaka zai sha dabge.
Jam'iyyar mu ta APC ba za ta ci zaɓe ba domin talakan Najeriya yana ɗanɗana kuɗarsa, talakan Najeriya yana cikin halin la ilaha ula'i. Ba kwa gaya wa Bola Tinubu gaskiya. APC kyakkyawan zato muka yi mata cewar za ta taimaki talakan Najeriya, talakan Najeriya zai sha dabge, talakan Najeriya zai ji daɗi. Sai muka ga ashe aljihunansu suke kishi da ƴan uwansu da ƙannansu da matansu da ƙannan matansu, ba ruwansu da talaka. Cikin talaka yana neman ya haɗe da baya ya yabbaka. Waɗannan shugabannin namu na jam'iyyar APC sun zame mana alaƙaƙai, kuma da ikon Allah muddin jam'iyyar nan tamu ta APC bata gyara kuskuren da take tafkawa talakan Najeriya ba, in Allah ya so yadda ba za ta yi nasara 20 and 27 ba. Mai girma gwamna Malam Abba Kabiru Yusuf da ikon Allah da yadda Allahu sai ya shekara 8 yana mulki a jihar Kano. Duba da irin su famanan sakatare na Gamman House Honorable Baba Sharu Ubadala suna ba mai girma gwamna ingantattun shawarwari. Saboda haka mu ma waɗannan abubuwa su muka duba muke jinjina wa mai girma gwamna Malam Abba Kabiru Yusufa. Ka duba fa ka gani lokacin
Gandu. Kawai ko kun riga kun zama yan abu ya rima a sha kiɗa kawai, duk wanda ludayensa ke kan dawo shine naku.
Ba magana abu ya rima a sha kiɗa, har gobe fa ni dan jam'iyyar APC ne, ba fa dan jam'iyyar NNPP mai littafi bace ba, ni dan jam'iyyar APC ne halak malak.
Amma ai kalamanka suna yin kama da wanda yake sare bishiyar da ya tsuguna a ƙarƙashin ta ya sha inuwa.
To ai jam'iyyar tamu ce, ina gaya maka Malam Shafi'u, ka gane mana, jam'iyyar tamu ce. Talakan Najeriya ya gaji da jam'iyyar APC, talakan Najeriya baya jin daɗin wannan mulkin na jam'iyyar APC, talakan Najeriya yana fama da matsala ta yunwa, ga doka ta haraji da aka kawo mana babu gaira babu dalili. Ina tabbatar maka Malam Shafi'u, magana ta doron gaskiya, jam'iyyar mu ta APC ta gaza a tarayyar Najeriya da jihar Kano da arewacin Najeriya.
Abdulkadir Sa'idu na jam'iyyar NNPP.
Shi kuwa Honorable Musa Cedi shigowa ya iya ruwan yana jaddada goyon bayan su ga shugaban jam'iyyar NNPP Dr. Hashimu Dungurawa bisa yadda yake tiri-tiri da 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano.
Jaddada goyon baya da biyayya ga shugaban jam'iyya na Kano State Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa bisa yadda yake tiritiri da 'yan jam'iyya na jihar Kano Portfolio Local Government da mazaɓu da yake ta ƙoƙari ko ina. Irin wannan shugabancin na shugaban jam'iyya shi ake buƙata, ba irin wancan shugabancin na 'yan tsiya da tsiya-tsiya ba. Ba su da aiki a yanzu sai hassada sai kushe. Na ji ma wancan Baba Dan Audu yana cewa wai ya so a ce shine yanzu gwamnan jihar Kano, wai da abubuwan da zai kawo jihar Kano na ci gaba da ya fi abin da Abba yake yi. To sai muka gode wa Allah, a jiya jiyan nan sai gashi a Afirka an kirawo mai girma gona, gonan daraja, an ba shi lambar girmamawa, shi ya fi kowanne gona ayyuka, musamman ta ɓangare biyu da aka duba. Sun duba ɓangaren lafiya, ba wanda zai ɗauki matarsa ya kai ta asibiti, inda ka ɗauke ta ka je ka kai ta kawai sai dai ka je ka ɗauko jaririnka ta haihu lafiya, a wanke ma jaririnka, a sa masa riga, sannan a ɗauki sabulu da omo a bata. Idan ka duba ɓangaren ilimi, ilimi a tsohuwar gwamnatin baya ta APC sai da ya zama na ɗan talaka ba shi da iko, baya iya komai. Ƙarshe ma 'ya'yan talaka sai haƙura suka yi da harkar ilimi.
Amma wannan kalaman da kake ba irin na ganin mai wallanka bane da aka ce ko da ruwa ka faɗa sai ya ce ka ta da ƙura.
Su waɗannan wanda suke magana hassada ce. Yanzu idan ka duba kan titunan jihar Kano, fitulu da mai girma Abba Kabir Yusuf ya yi, sola ya mai da jihar Kano. Duk inda za ka bi komai dare sai ka tarar da cewar sola ce, akwai haske a ciki. Idan ka koma ɓangaren lafiya, duk asibitocin nan, musamman asibitin Hasiya Bayero, ni ba abin da mai girma gwamna ya yi wa talaka na jihar Kano wanda ya fi burge ni kamar yadda ya kwamushe wancan mutumin da ya je zuba dawakuna. Yanzu idan ka duba asibitin Murtala Muhammad, mai girma Abba Kabir Yusuf yana nan a ƙarƙashin kwamishinan lafiya, yana nan ya fitar da kuɗaɗe ana gine-gine nasa na musamman, saboda ana ta bubbuɗe al'amura, saboda dukkan wani mara lafiya da ya je take yanke ya je ga likita.
Honorable Musa Cedi, ɗan tsakar gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. NNPP da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da shan yabo ga al'ummar jihar Kano bisa ayyukan da yake yi wa Kanawa, yaban kenan da matashi Nura Kwankwasiya Rimin Keɓe ya zo yana yi, har ma yake faɗin ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Bai kuma kammala bayanan nasa ba sai da ya jinjina wa gwamna bisa ajiye ƙwarya a gurbinta.
Mai girma gwamna, muna godiya da irin ayyuka na alkhairai da kake bubbugowa al'ummar jihar Kano, domin dama mun riga mun san cewa irin alkawarin da ka yi wa al'ummar jihar Kano, alhamdulillah, ko yanzu ai aka ce kasuwa ta watse, to in Allah da na san dan koli ya ci riba, domin al'ummar jihar Kano suna son barka da irin ayyuka na alkhairai da kake yi wa al'ummar jihar Kano. Sannan kuma mai girma gwamna, ka ɗora ƙwarya akan gurbinta a irin canje-canje da kai da gyare-gyare da kai na kwamishinoni, musamman SSG da kai. Wallahi wannan mutumin ya cancanci a yaba maka, kuma lalle ka kawo mai amana kusa da kai, domin abin da aka rasa a baya kenan, muka ɗan sassami matsaloli wanda suke 'yan adawa ma har suka samu dama suke yin irin wa'insu maganganu wanda ba su dace ba, wanda su kuma a lokacinsu ba wani abu da suka kawo na ci gaba a jihar Kano, amma suka samu dama. Amma alhamdulillah yanzu mai girma gwamna, lalle ka ajiye ƙwarya a gurbinta.
Amma wani zai ce yanzu fa aka yi wannan sabon sakataren gwamnati, ba a fara tafiya an ga yanayin kamun ludayinsa ba, ku jira ku gani mana.
To ai wannan bawan Allah sai dai wanda bai san shi ba, amma duk wanda ya sani ya sani cewa mutum ne shi ba a zuwa masa da wani kudindine na rashin gaskiya. Kowa ya sani cewa ba wannan shine karo na farko wanda ya yi aikin gwamnati ko ya irin riƙe manyan mukamai a cikin gwamnati ba. Don haka kowa ya riga ya sani, sananne ne. Wanda kaga bai san shi ba to kawai bako ne a jihar Kano. Don haka wannan mutumin alhamdulillah lallai mun yadda cewa mai girma gwamna aiki yanzu aka fara yin sa.
A iya cewa kuma kalaman na Nuran ne Musa Dalawa mai biredi ya zo yana ƙara.
Wa Makuba da cewa tilasta cewa Abba Waldon duba da ayyukan alkhairi da gwamnan ya yi a tsawon shekaru 2 da ɗoriya.
Muna godewa mai girma Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, domin Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, irin kabakin arzikin da ake yi yau a jihar Kano ya zama wajibi mu zo mu yaba masa, saboda yanzu an bawa mata jari, an bawa 'yan fansho haƙƙinsu, an bawa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsu. Wato babban abin da yake damun 'yan gandujiya shine su ga ana ɗiban haƙƙin al'umma ana ba su haƙƙinsu. Wannan abin yana musu ciwo a rai, domin sun gama aiki gwamnatin shekara 8 duk sun jawo haƙƙin mutane sun tura a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano. Yau Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ba wanne yake so ba, abin da yake so ya ɗiba haƙƙin mutane kowanne a basu. Wannan abin yana wa 'yan gandujiya.
Suka ce fa duk waɗannan abubuwan da kuke bugun ƙirjin gwamnan yana yi, kwaikwayo yake yi na tsohuwar gwamnatinsu ta APC da ta gabata.
To ai gwamnatin APC ta gabata abin da suka aikata wa al'ummar jihar Kano sai dai mu ce tir, domin wannan abin da suke aikatawa APC shine su ɗibi kuɗaɗen mutane su kashe mu raba a tsakaninsu. Yau su je su tatse mutane, sun tatse yan adaidaita sahu, sun tatse yan kasuwa, sun tatse ma'aikatan gwamnati. Yanzu ba kai idan kana sa ran zaka samu albashinka 100,000 a gwamnatin ta gabata, to wallahi ka daina sa rai, ka sa ran kawai zaka samu 50,000 ko 60. Da wannan nake kira ga kantoma na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kana kirarin cewar wai Tinubu wai a daina kirarin wai sai ya yi shekara 8. To wa ya gaya maka? Ina tabbatar maka shekara 4 Tinubu ya zai yi, kuma idan ya yi ya tafi ya tafi kenan. Domin jihar Kano muna ɗan takara, a arewacin Najeriya muna ɗan takara, kuma babu wanda ya sai hana su fitowa takara. Sai sun fito takara, sai sun buga Tinubu, kuma sai mun liƙa shi da ƙasa. Saboda haka magana ka bata tasiri a idan al'ummar mutanen arewa ba.
Ficewar Musa Dalawa mai biredi, sai ga Balarabe PRO daga karamar hukumar Kiru, kuma shugaban Fulani na gidan Kawu Sumaila, da ya zo yana wani tuni ga jagororinsu.
Mai girma gwamna, wannan flying over tana da muhimmanci a yi ta a ƙaramar hukumar Kiru a nan kwana Ɗangora. Don wannan gurin a nan aka kaddamar da takara Abba Gida Gida, kuma mu Abba kayi da Allah, mu Fulani da muke kudancin Kano gaba ɗayan mu rankata kaf mu mun gani a ƙasa, domin har yanzu da aka yi hujin nan na maganin nan da ya kawo wa shanu mai lafiya, wallahi yanzu hana kanmu lafiya lau suke. Don haka muke tuntuɓar mai girma gwamna, domin in ya faɗa yana cikawa. Wannan filan over da aka gwada ta ƙaramar hukumar Kiru a nan kwana Ɗangora wajen tsallaka nan, a taimaka a yi gadan nan, saboda gurin nan yana cin mutane, yana cin yara. Akwai wanda suke fitowa daga ƙauye, su kwata-kwata ma ba san wani express ba, kuma duk wanda ya taho a guje ke tahowa. Don haka mai girma gwamna, tunda an auna gadan nan ba tun yau ba, a taimaka a gadan nan, saboda mutanen kwana abin da suke ta buƙata kenan. Don haka muke so mai girma gwamna idar da wannan kuduri da ka ɗauka.
Matan da kun faɗa a baya, kuka sani ko yanzu ana nan ana shirye-shiryen yadda za a ƙaddamar da aikin?
Mu aka yi mana wannan, an fitar da mu kunyan 'yan adawa. Allah ya taimaki mai girma gwamna, gwamnan gwamnoni, ya zo ya mana wannan gada. Idan ya mana gadan nan, to mu fa duk wani ɗan adawa mun gama da shi.
Balarabe PRO daga karamar hukumar Kiru na jam'iyyar NNPP. Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da ku cikin shirin iya ruwa fidda kan na wannan lokaci, a madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Durwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro, Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.